A jiya ne Real Madrid ta lashe kofin Europa Super Cup na bana bayan da ta yi nasara akan Atalanta da ci 2-0 a Poland. Kenan sabon ɗan wasan da ta ɗauka a bana, Kylian Mbappe, ya fara da ɗaga kofi a ƙungiyar. Mbappen shine ma ya ci ƙwallo na biyu a ƙungiyar Europa Super Cup na shida da ta ɗauka daga karawa tara kenan. Ranar Lahadi za ta fara wasan makon farko a La Liga da karawa tsakaninta da Real Mallorca. A wani labarin kuma, a Juma'an gobe ce dai Manchester United za ta fara wasan makon farko a Premier tsakaninta da Fulham a filin wasa na Jambulo. Sai wasan makon farko da za a ke ni tsakanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a filin wasa na Stamford Bridge. Chelsea wanda za ta fara buɗe makon farko tare da sabon mai horar da tawagan ƙungiyar, wato Enzo Maresca. A ɓangaren hada-hadan 'yan wasanni kuwa, Manchester United ta fara tattaunawa da Napoli kan cinikin ɗan wasan tsakiyar Scotland mai shekaru 27.